أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a gurguje wannan ɗan gajeren saƙo ina so in isar da shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari, da gwamnatin shi da dukkan masu hannu a cikin tafiyar da gwamnati, daga 'yan majalisu da ɓangaren mataimakan shi cikin harkar zartaswa, kwamishinoni da masu bashi shawara, da kuma jami'an tsaro waɗanda suke ƙarƙashin federal government, da kuma manyan ƙasa na daga malamai da sarakuna da attajirai da kuma sauran gama garin al'umma irin mu waɗanda mu ba mu da wani murya, ba mu da wani rawa da za mu taka. Wannan saƙo zan ba da shi ne dalilin tattaunawa da na ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi da gidan rediyo sashen Hausa na DW, wanda ɗan jarida Yusuf Jargaba ya yi fira da shi. Hakika wannan fira wadda ta ƙunshi magana akan muhimman abubuwa guda biyu wanda mu 'yan jihar Katsina muke da buƙatuwa zuwa gare su matuƙa, shine maganan tsaro na rikicin 'yan ta'adda, 'yan bindiga masu kashe mutane babu laifin tsaye ba na zaune, da kuma maganar wannan annoba wadda bata keɓanci jihar Katsina ko Najeriya ba, a'a, ta game dukkan duniya ne, shine COVID-19. Mai girma gwamna ya yi maganganu ƙwarai da gaske waɗanda da farko za mu yi masa godiya akan kalmomin shi da ya yi, musamman maganganun da mai girma gwamna ya yi akan cewa a shirye suke su ɗauki shawara ga dukkan mutumin da ya ba su shawara, matuƙar shawarar babu cin zarafi a cikinta ko ɓatanci. Gaskiya ne, mai girma gwamna ya faɗa cewa duk idan ka fito kai ɓatanci wa jihar Katsina, jihar ka ka ɓata ba gwamnatin shi ba, saboda ko bayan gwamnatin shi ta wuce zai zama ɓatancin ya wanzu kuma Katsina ka ɓata. So da haka ya kamata mu 'yan jiha mu san irin kalmomin da za mu riƙa yi zuwa ga shugabanni. Har ma yake cewa madadin mu yi amfani da social media wurin isar da saƙonmu zuwa gare shi, ya kamata mu yi amfani da lambobinsu mu kira. To ranka ya daɗe mai girma gwamna, ina mai tabbatar maka da cewa wasunmu suna da lambobin, ba wai lamban ka ba. Ƙananan kwamishinonin ka ma ko masu baka shawara ko wasu 'yan majalisunmu na jiha wanda in mun kira ma ba sa ɗauka. Ban yi zaton kuma kai ma in an kira ka za ka ɗauka ba, saboda ayyuka sun yi maka yawa. So da haka ka yi haƙuri, dole wasu lokuta ta wannan sashen ne, ta wannan kafan ne za mu iya isar da saƙonmu zuwa gare ka, saboda in muka ce za mu kira kai tsaye ba za mu samu daman ku ɗauki wayoyinmu ba, saboda ayyuka sun yi muku yawa. Ƙananan ma'aikatan ka ma sun san mu, mun san su, amma ba kowane lokaci suke ɗaukan wayoyinmu ba. In mun tura saƙo irin ta private nasu na WhatsApp ko message, ba sa reply. Abin da yake nuna cewa ko aiki ya musu yawa ko kuma a daidai lokutan da suke mulki ba sa buƙatan saƙonninmu, sai in lokacin kamfen ya zo ne da kansu ma suke yi mana saƙo. To saboda haka yasa muke so mu yi amfani da wannan kafa gurin isar da saƙonmu. Mai girma gwamna, saƙon da zan bayar zuwa gare ka saƙo ne wanda kamar yadda ka faɗa babu cin mutunci a ciki, babu ɓatanci. Saƙo ne wanda muke ganin ya kamata mu kalle shi a matsayin shawara kamar yadda kuka faɗa, a shirye kuke da ku anshi shawararmu. Abu na farko, maganan da kuka yi akan maganan tsaro. Maganan tsaro, mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske akan ƙoƙarin da kuke yi. Kuma wata kalma da ka hutar da mu tunatar da kai ita, saboda ka faɗe ta da kanka cewa za a tsaida ka a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, a yi magana, a tambaye ka, ka ba da ansa. Kaga ka hutar da duk wanda zai tunatar da kai wannan wahalan na ranar lahira.
Da nauyin da za a tsare ka a gaban Allah a kan shi kenan. Yanzu duk abin da za a faɗa maka ba buƙatar sai an tunatar da kai wannan ƙadiyya, saboda ala basiratin ka santa kuma baka inkarin ta ba ko baka manta ta ba. So ba buƙatan a ce a sake tunatar da kai wannan. Muhallin da za yi magana da kai ba wannan ba ne, muhalli ne kawai na shawara. Ranka yaɗe, kamar yadda kuka faɗa cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ku haka nan ne. So amma ina ganin ya kamata a irin tambayoyin ka kalli irin tambayoyin da mutanen ƙasa za su maka, ta yiwu Allah ma zai iya maka irinsu. Sai ka kalla ka ga shin ka ba mutanen jihanka irin wannan amsar wadda ta dace, su kansu sun gamsu? In fa ba su gamsu da irin amsoshin da ka ba da ba, to wannan shi zai baka amsar cewa lallai idan Allah ma ya tambaye ka, amsar za ta zama akwai damuwa. Kamar yadda kuka faɗa, ranka daɗe, maganan 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda ɗin nan, ranka daɗe, ka ce akwai waɗanda kun san sansaninsu kuma kun san mutanen nan, kun san inda suke. Da ni da dukkan talakawan jihar ka muna da tambaya, ranka daɗe. Ni a zatona da zaton dukkan talakan jihar Katsina shine lallai in dai mutanen nan an san inda suke, magana ɗaya ce tak shine tambayanmu: shin an kai musu farmaki an karkashe su tunda an san inda suke kuma an san masu laifi ne, ko kuma ba a kai ba? Idan an kai farmaki an karkashe su, shikenan an hutar da mu, dama abin da muke buƙata kenan. Idan kuma ba a kai ba, to tambayar mu, ranka ɗaya, menene dalili? Menene dalili? Shine kawai tambaya. To ranka dai, idan ka ba mu amsar dalilin da yasa har yanzu ba a kai farmaki wurin waɗanda an san inda suke ba kuma suna cutar da jama'a, an san su, san inda suke, amma ba a kai farmaki zuwa gare su ba har yanzu, to yaushe za a kai, ko me ya sanya aka yi jinkiri? Sai sun yi da karkashe jama'a? Ranka dai, wannan tambayar kafin Allah ya tambaye ka ita, mu ma mun tambaye ka. Saboda haka akwai buƙatar ka nutsu ka san fa duk amsar da ka ba mu a nan irin ta ce fa za ka maimaita Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma kafi mu sanin dalilin. Shin wannan dalilin da yasa kuka jinkirta kai musu hari har yanzu, shin kun tabbata wannan dalilin mai amfani ne? Shine kawai tambayar. Sannan kuma a daidai lokacin da kuke da ƙarfi na kwashe almajiri, wani ɗan jiha ko wani talakan da ba shi da gata kuma shi bai yarda ya tara mutane ya kwata da ƙarfi ba, sai dai ce dan Allah su bashi, in sun ce ba za su bashi ba kawai yayi gaba. Kuna da ƙarfin ɗaukan mataki akan irin waɗannan bayan Allah. Amma waɗancan waɗanda su kuma ba wai dan Allah za su ce ba, kawai dan tsinin bindigar su ne za su ce ka ba su, kuma in ka hana su ba kamar na almajiri ba ne za su juya su tafi su ƙyale ka. A'a, su wannan in ka hana su akwai matsala. To ranka da in dai har za a iya ɗaukar mataki mai tsauri na almajiri wannan bawan Allah, ga waɗanda suka fi cancanta can. So saboda haka ranka da wannan shine abun kular mu. Abu na biyu, Allah ya taimake ka, maganan da kai akan 'yan sa kai, cewa kun dakatar da 'yan sa kai akan abin da suke yi na kai farmaki waɗannan Fulani. Wato 'yan sa kai ɗin nan, dalilin ka na dakatar da su, Allah ya taimake ka, dalili ne mai kyau, amma kuma da an yi wani tsari da sai ya fi kyau. Cewa suna da ƙananan makamai, kuma idan sun je sun farmaki mutanen nan, mutanen sukan zo su farmaki jama'a fiye da abin da waɗancan suka yi, gaskiya ne. To amma Allah ya taimake ka, me zai hana in dai wani mutum wanda baya tare da gwamnati kuma ya yi abin da ya saba gwamnati na mallakan makamai ba bisa ka'ida ba, don ya kashe mutane ba bisa ka'ida ba, kuma an ƙi kai farmaki a inda yake, me zai hana 'yan sa kai ɗin nan maimakon a hana su, tunda gwamnati tana da dama ta sai makaman nan ta taimaka musu, ta ƙarfafe su, tunda jami'an gwamnati sun kasa su je inda 'yan ta'addan nan suke? So ga waɗanda su sun yarda da bindiga mara inganci ma za su iya zuwa, why not gwamnati ba za ta ba su bindiga mai inganci ba bisa yarjejeniyar su je su yi wancan aikin, bayan sun gama a kwaci bindigun nan? Ni ba masanin tsaro ba ne, ta iya yiwa wannan maganar da nake yi akwai kuskure a cikinta. So amma in dai ma akwai kuskure, to akwai inda za ta iya yin daidai. Sai ku ɗauki wannan shawarar, sai ku gyaggyara inda kusakuran suke. A matsayina na wanda bai san harkan tsaro ba, bai san asirinku na security ba, so amma kuma kila in kuka ɗauke ta sai kuka yi garan bawul ɗinta, kuka daidaita 'yan kusakuran da ke ciki, za ta iya kaiwa ga nasara. Dan kai dai, idan fa jami'an gwamnati ba su iya suka kai farmaki a inda mutanen nan suke ba, sannan kuma waɗanda suka ce su sun yarda za su iya kai farmakin tare da rauninsu ma, ko ba a taimake su ba suka yi ƙarfi don su iya fito na fito da mutanen nan, sai kuma aka dawo aka ce to ku masu kai musu farmakin ku bari, mu kuma da muke da alhakin kai musu farmaki ba mu kai ba. Ranka ya, to a nan akwai matsala.
'Yan jiha za su damu matuƙa. So wannan a gurguje ni abin da nake mulahazan shi akai, a dunkulallen saƙo ne, masu saurare idan sun ji za su iya yalwata shi cikin tunani, su kuma ga abin da nake son in yi ishara zuwa gare shi. Abu na biyu, Allah ya taimake ka, maganan COVID-19. Maganar COVID-19, muna godiya wa mai girma gwamna na albishir ɗin shi na cewa za ku buɗe mu saboda mu je mu yi sallar idi, mu yi hawan sallah. Gaskiya ne, muna godiya. Amma ranka dai yana so in tunatar da kai cewa duk cunkoson da za a yi a masallacin Juma'a bai kai rabin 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 abin da za a yi a masallacin idi ba. So da yana so in gaya ma, masallacin idi sama da masallatan Juma'a 100 ne suke haɗuwa a masallacin idi ɗaya, ko sama da masallatan Juma'a 50 suke haɗuwa a masallacin idi ɗaya. To idan har waɗannan jama'an na masallaci 50 za a yarda su dunkule a rana ɗaya don wata ibada, amma ba a yarda ba su rarrabu gida 50 don yin wata ibada, to ina ga akwai abubuwan da ya kamata a duba. Sallar idi tabbas sunna ce mai ƙarfi ga al'ummar musulmi, amma Allah ya taimake ka bata kai sallar Juma'a ba. Ni ina ga in dai har za a ba al'umma dama su je su yi sallar idi, to babu dalilin da za a hana su su yi sallar Juma'a, gaskiya babu. So da daga yanzu ba za mu ƙara yarda cikin cewa an rufe masallatan Juma'a don a daƙile cutar ko yaɗuwar a cutar COVID-19 ba. Gaskiya ba za mu gamsu ba in dai za a bar al'umma su yi idi, balle ma magana hawan sallah wanda ma anzalallahu bihi min sultan, ba da wani. In dai za a iya hana wata abu don daƙile COVID-19, to hawan sallah shine a matakin farko, sannan maganan idi, sannan Juma'a, sai an gama duk hana waɗancan. Wani zai ce to ina goyon bayan kar a buɗe mutane su yi idi ne? A'a, ku kalli maganan ta wani fuskar. Abinda nake roƙo shine in dai an buɗe mutane su yi idi, to kuma a bar su su ci gaba da yin Juma'a, kar a ƙara rufe mu. In dai an bar mu mu yi idi, an bar mu mu hau sallah, to Allah ya sa wannan buɗewar ta zama har masallatan juma'an mu, har makarantun mu na islamiyu, har dukkan abubuwan mu da za su ci gaba. In dai za a bar idi, to a ci gaba da barin Juma'a. Kuma na gode, muna godiya da za a bar idin. Roƙonmu shine bayan idin su ma sallar Juma'a mu a bar shi ce ta tafiya. Sannan kuma maganar in dai za a bar jama'a su je su yi hawan sallah, to dan Allah a bar makarantunmu su ci gaba da koyar da ɗalibai. Wannan shine roƙona a gurguje. Saƙona zuwa ga malamai, ko in fara da ko da yake wato da malamai da saraki, gaskiyar lamari ina so in kafa musu hanzari ga sauran jama'ar gari ire-irenmu. Wallahi ina so in tabbatar muku da saraki da malamai yanzu an tsoratar da su, an tattare su. Wannan wata kalma ce mai wuyar faɗa, amma zan faɗe ta saboda ita ce hakika. An tsoratar da su, an tattare su a ƙarƙashin jagorancin gwamnati. Duk lokacin da gwamna ya zama ingantaccen gwamna mai kishin addinin shi, mai kishin al'ummar shi, zaka iske sarakin da malaman su ma sun zama haka. Duk lokacin da gwamna ya zama abin da ya zama, to zaka iske sarakin da malamai ma suna jin tsoro. Saboda yanzu ka diba abin da ya faru a Kano, ya ishe ka ka fahimci cewa sarakuna yanzu dolan su ne in dai suna son rawanin su su zama 'yan amshin shatar 'yan siyasa. So da haka sannan kuma kalli akan ƙadiyyar sallar Juma'a. A ƙadiyyar sallar Juma'a ɗin nan, ka kalli Kano, wasu limamai sun je sun yi sallar Juma'a, amma wai an ce su je su riƙa share ƙofar gidan hakimi sati ɗaya bayan sun biya tare 10,000. So da haka ya kuke so malamai su zama? Dukkan alhakin kowa a jiha yanzu ya koma ƙarƙashin gwamna. Wallahi sarakuna da malamai ba su da ta cewa. Kuma bari in tunatar da mai girma gwamna, ka tuna taron da kai da malamai a farkon ƙadiyar tattauna matsalar a matakan da za a ɗauka saboda COVID-19. Ka tuna me kuka tattauna da malamai da likitoci, wani ƙarar kuka ɗauka da malamai kusan misali kusan ina zaton wajen Lahadi ne a wancan lokacin. Amma lokacin da kuka fitar da sanarwa ta cewa an dakatar da sallar Juma'a a dukkan masallatan jihar Katsina, shin wannan abin da kuka buga a takardar mai latahid na gidan gwamnati shine daidai abin da kuka ɗauki alkawari da yarjejeniya da malamai a mitin ɗinku da su, ko ku kun canza? Da kuka canza, shin Da fatawarwa kuka canza? Da fatawar malamai? Da yawa jama'an jiha suna kallon malamai ne suka ba ku dama kuka ba da dokar cewa a rufe masallatan juma'a. Amma mai girma gwamna, ka tuna, tsakani da Allah haka kuka yi da malamai lokacin da kuka zauna da su? Ko ku a'a, kun tattauna da su, kun cimma matsaya akan wani abu daban, kun sallama malamai sun tafi, daga baya kuka zartas da wani abu daban, su ma malaman sai gani kawai suka yi ana yadawa. Wannan ya kamata. Saboda haka jama'a a ƙasa a kalli abubuwa, dukkan wani abu da ya dagule, wallahi ba wanda yake da wani alhaki sai waɗannan 'yan siyasa ɗin. Daga ƙarshe ina roƙon jama'a da ke ƙasa, dan Allah dan annabi, kar a zama ana zagin shugabanni, ana aibata su, ana cin mutuncin su. Duk abin da muka lalata su, mun lalata kanmu ne, don su ne signboard ɗinmu da ake kallo, su ne tutanmu da ake kallo a fassara mu. Saboda haka abin da ake buƙata nasiha, kamar abin da mai girma gwamna ya faɗa, a yi musu nasiha da usulubi tsararre kyakkyawa, babu a rudani a ciki. So da haka muna roƙon shugabanni ku zama masu tausayin al'umma, ku sa kishin jama'an ku a farko kafin wani abu daban. Ku kuma wance mu kuma na ƙasa mu kyautata musu zato, mu riƙa yi musu addu'a Allah ya shirye su. Dan yanzu idan ka ce Allah ya tsine wa shugaba, sai Allah ya anshi addu'an ka ya tsine mar. To wannan lalacewar tasha kanka zai kwange, tunda kai ne mahallin zartas da hukuncin shi. Saboda haka idan ya lalace ba riban mu ba ne, duk ba tsinuwan na da muke ta yi musu ba ne ba ya sanya abubuwan suke ta zama haka. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu addu'a da kuma tsinkayar da su tsinkayarwa mai cike da hikima da ma'ana, su kuma Allah ya ba su ikon saurare daga talakawansu. Sannan kuma kamar yadda mai girma gwamna ya ce sun san za su tsaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, to su riƙa auna tambayar da Allah zai musu kafin ya musu, mu talakawa muna musu, wace amsa suka ba mu. Su sani fa in dai har mu ma sun kasa ba mu amsar da za mu gamsu, ina ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abin ne ya zama wajibi a shugabanni su kalli wannan abubuwa saboda akula ƙwarai da gaske. Zan takaita sakona a nan, Allah ya sa zai ji inda na aika shi, kuma zai yi amfani don ya amfanar da su shugabannin, ya kuma amfanar da mu waɗanda ake mulka. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.